الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna mika godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, da ya kaddari numfashinmu zuwa wannan yammaci na ranar Litinin, 8 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki daga Makka zuwa Madina 1445, wanda ya daidai da ranar 18 ga watan uku, miladiya 2024. Allah ya sake haɗa mu a wannan masallaci na Hajj Abubakar Ali da ke nan anguwar Ɗan Kawu, kan titin Maiduguri bypass na Maiduguri, daura da lambu. Allah ya ba mu ikon dawowa don ci gaba da tarjamar Alƙur'ani mai girma da muka fara ranar 5 ga wata. Ba mu kushe ba, muna cikin Suratul Fatiha, sannan muna aya ta ƙarshe ko ta biyun ƙarshe, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. To mun kwana akan wannan gaba, ghairil maghdubi alaihim, tun daga gabar ihdinas siratal mustaqim da mutum yake addu'a Allah ya shiryar da shi hanya madaidaiciya, sai Allah ya sake fayyacewa hanya irin ta suwa, sai ce siratal ladina an'amta alaihim, tafarki na wanda Allah ya musu ni'ima, su ne muminai, annabawa, siddiƙai, shahidai, salihai, wanda suke kan tafarkin shiriya kuma suke tsaye akan wannan tafarki. Kai ma in ka kama sirati mustaqiman, kana ƙoƙarin aiki da abin da Allah ya faɗi da koyarwar ma'aiki, kana ƙoƙarin istiƙama, kana ƙoƙarin nisantan ayyukan da Allah ya hana, to kai ma insha Allahu kana kan sirati mustaqiman, addu'ar da kai a Fatiha ta zama karɓaɓɓiya. To sai kuma Allah ya gwada mana suwaye waɗanda ake ƙoƙarin gudan tafarkinsu, sai ce ghairil maghdubi alaihim, banda tafarkin wanda Allah ya fushi a kansu. Suwa Allah ya fushi a kansu? Mala ce wa humul yahud, su ne Yahudawa, wa kullu man salaka tariqahum, da duk wanda ya bi tafarki irin na Yahudu, to shi ma yana cikin wanda Allah ya fushi da su. Ta yaya tafarkin Yahudawa yake? Yaya ɗabi'unsu? Yaya halayensu? Wani irin abu suka tsururuta wanda Allah ya fushi da su? Malice min nabd kitabillah, daga ciki akwai watsi da littafin Allah. Kamar misali yanzu idan mun zo aure, mun san bayan an ɗaura aure, bidirin da yake gabanmu shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi walima ko? Amma kafin walimar sai a ce ma akwai mothers night, akwai sisters night, akwai Fulani day, akwai Hausawa, akwai ƙauyawa, a kawo masu DJ, a sa kayan tsirara, sai a ta yin Yahudanci. To wanda ya san wannan babu kyau ya je ya aikata, in shi ya ebo a bikinsa, Allah zai fushi da shi. In matar ta ebo, Allah zai fushi da ita. Idan wata antinta ne ta dage sai an yi, ita ba asararta ba ne in auren ma ya samu matsala. Da haka irin wayannan duk wanda ya zo zai ya san ba kyau, ya jifa da littafin Allah a bayan ƙeyarsa, to zai iya faɗowa cikin al-maghdubi alaihim.
Malace wattaba'a hawahu, da duk wanda yake bin san ransa, ga abin da yake na ƙa'ida, shi kuma abin da ransa yake so shi za a aiwatar, kuma abin bai dace da abin da Allah da manzansa suke so ba, amma haka za a yi. To wannan yana cikin ɗabi'a ta Yahudu. Wa amila bi ghairi ma anzala Allah, duk wanda zai yi aiki yayi hukunci da abin da Allah bai saukar ba, wa huwa ya'lamu, alhali yana sane Allah bai saukar da wannan abin bai amfani da shi ya hukunci da shi ya zama dogaro a gare shi, kuma ya san dogaro na gaskiya, to wannan ma zai iya haɗuwa da fushin Allah. Fa fihi isharatun ila tariki tughati min al-umam al-mutaqaddima. Wannan ayar tana mana ishara akan tarihin shugabanni masu girman kai da suka gabata, wa ma wasalu ilaihi min azabillah, da yanda suka kai suka sadu da azabar Allah ad-dunyawi tun daga nan duniya, wal ukhrawi, da kuma azabar lahira da suka je suka tara. Kun ga misali Fir'auna, ai ba jahili ba ne, mai ilimi ne na gaske. Sannan Fir'auna duk lokacin da yake so a yi ruwa, in ya ce wa mutanensa, kun ga dai yanzu ba damana ba ce, in ya ce wa mutanensa gobe ƙarfe 1 daidai na rana za a yi ruwa, to za ka samu Fir'auna zai yi sammako ya tafi jeji, gaba jeji, baya jeji, ya je ya yi sujjada, ya roƙi Allah, ya nemi kar Allah ya kunyata shi. Kun sa akwai wanda sun yarda da kunyar lahira amma ba su yarda da kunyar duniya ba. Allah ya kiyashe mu. Kar ka yarda da kunyar lahira. Fir'auna zai yi sujjada, zai roƙi Allah, ya roƙi Allah, yana so Allah ya biya mar buƙatarsa, kar ya kunyata shi a idanun mutanen nan nasa. Sannan ya kama hanya ya dawo gari. In lokacin da ya faɗa ya kuma za a saukar da ruwan sama. Wannan yana sane ya danne, sai Allah ya fushi da shi. Akwai wazirinsa, shi yasa ko boka kaga ya shahara yana da ɗan kuntukuru, ko ɗan damfara kaga ya shahara yana da ɗan kuntukurin da yake zuwa ya yi labarai ya jawo jama'a, yana da wanda yake zuwa yake gyara masa lissafi a wurin mutane. To Fir'auna ma ai yana da babban waziri ko? Mai sunansa? Hamana. To Hamana, halittar da aka yi wa Hamana, Hamana Allah ya mar halitta, amma misali kalmar tana da nauyi, amma dai misali abin da ake faɗa da za ka gane, Hamana mummuna ne, gashi da kitimurmurar halitta, gashi baƙi wuli, ga fuskar wata iri ba daɗin gani. To wata rana ana zaune a majalisa a shaƙiyanci irin na Fir'auna, da ya juya ya kalli Hamana sai ya ce, ai Hamana, lokacin da na halicce ka ai raina ne a ɓace, shi yasa sai ka fito da wannan kamannin. To Hamana kuma ya san Fir'auna ba Allah ba ne, ya san ƙarya ne, amma wani haɗin baki ne da suke cutan talakawa. Hamana ya juyo ya ce, Fir'auna kuma yau abin ta kaina ya biyo. A Hamana ya Fir'aun, shi ne Fir'auna da ya ga za a tona asiri sai ce, ko baka san wasa nake ma ba. Sai zancen ya wuce. To duk wanda ya san gaskiya ya yi riko da wani addini na daban, to ya samu kansa cikin wanda Allah ya fushi da su. Kun ga Fir'auna ya tun daga duniya Allah ya walakanta shi, sannan kuma yake cikin wannan azabar har zuwa ranar tashi alkiyama. Sannan an yi hisabi aka shiga asalin wuta, sai zamanto kuma lissafin kuma ya canja ya dawo sabo. Allah ka sada mu da rahamarka.
Wala dallin. To jama'a, kun ga na farko, hanyar da baka so amma Allah ya dora ka akai ya tseratar da kai daga gare ta, hanyar wanda Allah ya fushi da su. To har yanzu duk wanda yake da ilimi baya aiki da iliminsa, to wannan ɗabi'a ce ta Yahuda, kuma zai haɗu da fushin Allah. Shi yasa ilimi komai ƙanƙantar abin da ka sani, kai ƙoƙarin aiki da shi. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna cewa ta'allamna al-ilma wal amala ma'an, mun koyi ilimi da aiki a lokaci guda ɗaya. Shi yasa a sahabbai wani zai ji a ɗora
Saboda da zarar ka yi biki ka yaye mutum, to fa da ƙyar kawai kai ka sauke shi mace kwam a kan jan shi ne da ci gaba da wannan karatu mai wahalar ba daga Najeriya. Yasa malaman tarihi akwai buƙatar a duba wannan lamarin. Sunfi na biyu
Su ne Nasara, waɗanda suke da'awar suna da ake addinin a bisa jahilci. Annabi Isa ne sun yadda mutum ne, sannan Nana Maryamu sun yadda mutum ce, sannan halitta.
Annabi Isa alaihi salatu wassalam ai ya faɗa mana a cikin Ali Imran ko da ya ce inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam.
Yanzu illahirinmu nan gaba ɗaya kowa yana dangantuwa zuwa ga jatima, yana dangantuwa zuwa ga mahaifi. Inda Allah fa ya so, yanda kaga tafasa a anguwar ɗan kawo haka zai ta zubo mu, ko mu tsuro ko a zubo mu ta sama. Amma an je boka, wani gida za ka je? In an je boka kana ƙarami, misali muƙaddara a yanzu, sautari almajiri zai je gida nawa ba a bashi ba? Gida da yawa. Amma 'yan gidan fa allazi wahidin suka yi aka ba su, saboda jin su a nan aka haife su, adadin yawansu gwargwadon yadda ake ma dafa yawan abincin. Na fatan muna tafe. Wannan wata hikima ce ta Ubangiji don mu samu kulawa, don mu samu reno, sai kawo mu ta hanyar aihuwa. Amma yana da ikon da zai iya kawo mutanen duniya, yana da ikon da duniyar ma za mu zo mu same ta da gida da lantarki da abinci da komai, kawai kana sakkowa ga gidanka, la'allawa da mukullinka a hannu. Amma duk wata hikima ce ta Ubangiji. To Nasara, mala ya ce wa humun nasara wa man amila amalahu, da duk wanda yake aiki irin na Nasara, bi ghairi hudan min Allah, aiki ne ba tare da shiryarwa irin ta Allah ba. Saboda Annabi Isa alaihi salatu wassalam, idan muka lura yanzu Bible ai akwai Old Testament ko da New Testament, sabon tsofan alkawari da sabon alkawari. To sabon alkawarin daga ina ya zo? Akwai Bulus, ana ce da shi Bulus ar-Rasul. Bulus lokacin da Annabi Isa alaihi salatu wassalam yake raye, yana gaba da Annabi Isa, yana gaba da addinin da Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya zo da shi. Bayan fakuwar Annabi Isa, Bulus sai ya tafiya, sai ya ɓata, ya ɗauke sawu zuwa wani tsawon lokaci. Da ya tashi dawowa sai ce ya yi mafarki da Annabi Isa, ya ba shi addinin Kirista, sannan kuma ya ba shi saƙo ya zo yana isarwa. Daga nan shi ma sai ya zama ɗan saƙo. Mutanensu kuma sai suka karɓe shi, suka yadda da shi. To a nan tun da dama asali gaba yake da addinin, baya ƙaunar addinin, to ya za a iya yi wa addinin illa? Sai ya shigo cikinsa. Misali zan ba ku abin da muka sani a yanzu.
Akwai wanda ba ɗan fati kaza ba ne zai da kamfin ya shigo, ba fatin ne ta kawo shi ba, ba ɓata man rai aka yi a wancan fatin ba, ya shigo ne don ya san asirin a gaya za a mata illa. Ko ba ya faruwa haka? To shi ma Bulus abin da ya aikata kenan. To duk yadda suka je wa'azi, idan aka yi wa'azi sai su ce, a mu fa muna cin naman alade ba za mu iya bari ba, sai ce ba komai an halatta muku. To anan sai aka riƙa shigowa da abubuwa wanda babu su a cikin Attaura, sai addinin ya zama akwai tsofan alkawari da sabon alkawari. Sannan tsofan alkawarin sai ake kaman irin yanzu idan ka ɗauko littafin Ahalari ko Iziya, ai akwai gundarin yadda bakin yake ko? Sannan akwai sharha a gefe ko? To a ƙarshe da aka zo sharhar malaman da suke karantarwa, kullum karatu tafiya take nisa, ilimi yana baya a cikin jama'a, ƙarancin fahimta yana yawa, sai zama kamar tafsiri dai yanzu gashi nan a gabanmu. To wannan bayanan da suke gefe da tafiya ta yi nisa kawai da aka tashi sai aka ɗure shi a cikin tsofan alkawari, shi ma sai aka markaɗa shi da asalin saƙon Allah da kuma wanda maganganu ne na malamai da maganganun mutane duk sai aka shigar. Wannan ya ja sai suke bautawa Allah a kayan jahilci. Duk abin da babba ya tsara kawai to shi za a bi, babu tambaya. Ni dan na iya tunawa lokacin ba mu wuce firamare zuwa JS ba, ai akwai wani fili a rediyon Kaduna wanda ake jin ranar Ladi, da wani ya tambaya a kayan kuɗin Ladi wai me ake yi da su? Ai amsar da aka ba ce mara kai wannan ba mai bi ba ne, saboda a dokarsu mai bi duk abin da aka yi baya magana kawai sami'ina wa adana. Wannan yana daga cikin dalilin da ya jawo mu masu ƙoƙarin bin tafarkin sunna sai ake ga kamar ladabi ya karanta a cikin mutanenmu. Me dalili? Ba ladabi bane ya karanta. Mu a takenmu musamman baji na ƙungiyar Izala abin da yake rubuce a jiki shine la ta'ata li makhluqin fi masiyatil khaliq, la ta'ata liman lam yuti Allah azza wa jalla. Wannan shine abin da yake rubuce, la ta'ata fi ma'siyatil khaliq, babu da'a babu biyayya a cikin saban Allah. Ko mahaifinka ya baka umarnin ka saba wa Allah ya ce wane ya zage ni je kaka ci mutuncinsa, bai ma umarni da kyakkyawa ba, ba za ka ce mar a'a ba, ka dai je ka ɗan yi kilawi ka dawo, in gaba ta samu kuma sai ka masa nasiha. Na fata muna tafe. Mahaifinka ba zai ma umarni ya ce je ka sato mana abinci a gidan wane ko je ka sato mana rigunan sallah a gidan wane ka biye shi ba. Duk da yanzu mun shiga wata masifa, kaga har mata ma a anguwanni wai suna aika yara kasuwannin ƙauye a je a yau sata a kawo musu. Allah sawaka. La ta'ata liman lam yuti Allah azza wa jalla, babu da'a ba biyayya ga wanda bai bi Allah da manzansa ba. Wannan dalilin yasa da zarar ko malam ne kawo wani abin da kamar ba daidai ba, to sai ga ɗalibi cikin ladabi ya yi tambaya. Amma a sauran tafiya ko ba haka ba ne, duk abin da aka kawo kawai bi za a yi. Kwanan nan na goni malami kamar yadda muke zaunan nan yanzu ta gefe nan sai aka kawo samari da ƙwarya masu kiɗan ruwa. Wai ai wannan ba kalangu ba ne, ba DJ ba ne, ba fiyano ba ne, wani abu ne na al'ada, sai an yi kiɗan, an yi kiɗan, an yi zikirin, an cashe kuma sai a fara karatu. Kaga mun ka zo masallacin Izala da wannan, ai kafin ka fara ma za mu ce to ina dalili, ko malam ne ka za mu ce ina dalili, saboda ai wannan malam kuma ya bar tafarki da huruminsa ya shiga hurumin wa Ya shiga hurumin Ubangiji, saboda in an yi shiru, mabiya wanda ba su da ilimi da ganewa za su iya ɗauka gaskiya ne, su ma sai su bi wannan tafarki. To wanda ya aiki irin nasu shine rayuwa ba tare da ilimi na addini ba. Sai mala ya ce, fa tariqatu ahli islam, hanya ta musulmai, mushtamilatun alal ilmi, to ita fa ta ƙunshi ilimi. In dai musulmi ne, duk abin da zai yi, zai iya iyawarsa ne ya yi shi akan ilimi, akan ilimin ma bil haqqi, iya gaskiyarsa, wal amali bihi, da aiki kuma da ilimin. Shi yasa a cikin addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu yana cewa, Allahumma ja'alil qur'ana hujjatan lana wa la taj'alhu hujjatan alaina. Allah ka sa Qur'ani ya zama hujja a gare mu, kar ka sa Qur'ani ya zama hujja a kanmu. Yaya Qur'ani zai zama hujja a gare ka? Duk lokacin da ka koya, duk lokacin da wani ilimi ya zo ma, to kai fa daga nan ka fita a wannan jahilcin, kana ƙoƙarin aiki da wannan ilimin da ka samu. Duk lokacin da Ƙur'ani ya zo ma a kayin wani hani, to wannan abin kana iya ƙoƙarinka kaga har abada ka bashi, to sai Ƙur'ani ya zama hujja a gare kan an je ranar alƙiyama. Saboda kun ga wannan rayuwar da ko gani, to fa a ranar alƙiyama sai an yi shaida a kayanmu duk ayyukan da muke aikatawa na fili da na ɓoye. Wallahi hatta annabawan Allah ba su tsira ba, su ma da Allah ya ce liyakunar rasulu shahidan alaikum ko, to wannan shaidar a kayanku annabawa ma sai Allah ya ba da shaida, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da shaida a kansu. Da akwai annabin da za a mata tambaya, tambayar Allah zai tambayi kowane annabi, hal ballagta, shin ka isar da saƙon da aka aiko ka da shi? To a nan annabi zai ce eh, na isar. Waye shaidanka? Zai ce jama'a ta, mutane na. To akwai a lahirar ma mutanen da za su ƙaryata annabin su ce bai isar ba. Allah ya ce to waye shaidanka? Ya ce annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine shaida na. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ba da shaida a kansa, sannan annabi ya tsira. Jama'a, ina mu kuma a gare mu? Shi yasa sallah da ka gani, aka ce idan mutum musulmi ne ya mutu baya sallah, ba a taɓa ganinsa yana sallah ba, to mutanen ƙwarai ba za su masa sallah ba. Babu wani mutumin kirki da zai masa sallah, babu mutumin kirkin da zai raka shi makabarta. Sai dai a je a samo wata daba na 'yan ajangale, suna jangale haka za su zo su kwakwara man ruwa ba cuɗawa, yawa likafanin ma su dai san yadda suka yi. Sannan a ebe shi su makabarta ana babawa da fa ya taho har karfa ba kyau yau shi da wala kiri yau kam eh ko baba gwanda fa mu ma mu samu mu canja, kaga abin da ya faru da wani kan. To irin wayannan za a nemi. Amma in an taɓa ganinka, wanda ya ba da shaida ya ganka kana sallah, to za a zo mutanen ƙwarai za su zo su karɓi gawarka, za a zo a wanke ka, za a zo a suturta ka, a malifafa, za a zo a ma sallah, za a raka ka, za a ma addu'an neman gafara. Saboda mai mutanen ƙwarai sun ba da shaida a kan. Masu iya magana cewa shaidun duniya su ne ina, su ne kuma shaidun lahira. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Wal yahudu alimul haqq, mala ce Yahudawa sun san gaskiya, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, yadda suka san gaskiya, yadda suka san annabi sallallahu alaihi wasallam tamkar yadda suka san ‘ya'yansu. To kamar yaya? Kafin zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam, ai littafi annabi Isa ya ba da labari Ya yi albishir da zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce rasulan ya'ti min ba'di yasmuhu Ahmad, ya ce akwai manzo da zai zo a bayana sunansa Ahmad. Wannan sunan na Annabi ya bujiro a cikin Alƙur'ani mai girma. Da haka littafinsu ya ba da siffa gaba ɗaya na kamannin Annabi, daga haskensa, daga faɗinsa, daga tsayinsa, daga salon tafiyarsa, daga salon maganarsa, duk littafin ya bayar, har ma wurin da zai rayu. Shine ya gwada cewa zai rayu a wani wuri mai dausayi, wurin da yake da yawan halittar dabinai. Wannan shine dalilin da ya sa Yahudawa suka yi hijira daga Falastin suka zo Madina. A hijirar da suka yi suka zo Madina, sai suka yi anguwanni guda uku. Akwai Banu Ƙuraiza, akwai Banu Nadir, akwai Banu Ƙainuqa'a. Sai suka zo suka yi hijira zuwa Madina. Saboda tun zamanin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da aka haifa Annabi Ismail, aka zo aka haifa Annabi Ishaq. Annabi Ishaq zuriyarsa ita ce ta tafo, aka haifa Annabi Ishaq, aka haifa Annabi Yaqub, sannan aka zo aka haifa Annabi Yusuf, har aka gangaro zuwa su kan Annabi Musa, har aka zo kan Annabi Isa. Ducen ɗaya ne ya haifi wannan zuriyar. Amma zuriyar da aka haifa Annabi sallallahu alaihi wasallam, gida Annabi Ismail, tun daga Annabi Ismail ba a sake yin annabi ba sai da aka zo kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To sai zama su a tsarin da Allah ya ne Yahudawa, kullum ba a rabuwa da annabi wanda yake jagoranta su. Sai suka kaddara annabin ƙarshen zamani ma da zai zo zai fito ne daga ƙabilarsu ta Yahudawa. Tunda an faɗi wurin da zai rayu, sai suka sai kowace ƙabila a wayannan ƙabilun guda uku, Banu Quraiza da Banu Nadir da Banu Qainuqa'a, sai suka yi burin to ya fito daga cikinsu. Shine suka yi hijira daga Falastin, sai suka dawo Madina, sai suka zauna a bayan gari. Yanzu tsohuwar Azare, manyan garuruwa ko anguwanni da suke gefenta a da, wanda yanzu sun zama gari, wanne ne da wanne? Cara-cara wacce? Eh? Akwai ta cara-caran GRA? A me sunanta da gaskiya? Yawa, cara-cara ya loko da cara-caran tike da fatara, ko ba haka yake ba? Yawa, sai kuma ka ce matsango, tunda da ita ma kai ta wani ƙaunin ma matsango ta ma riga zara kafuwa. Almuhim, kaga ai da gefe ne, amma harkokin aina ake yi? A cikin gari. Misali ne zan bayar don mu gane. Su ma wayannan Banu Nadir da Banu Qainuqa da Banu Quraiza da suka zo, sai suka zauna a wajen Madina, suna alaka da mutanen Madina. Kullum in sun zo ana tattaunawa suna cewa wallahi in annabin ƙarshen zamani ya zo, idan ba ku yi imani da shi ba sai mun yi maganinku. Yahudawa ne suke faɗa mutanen Madina, za su yi maganin mutanen Madina in ba su yi imani da annabin ƙarshen zamani ba, saboda a ransu garanti annabin zai fito daga ina? Daga cikinsu. Da Allah ya tashi kuma sai bai fitar da shi daga cikinsu ba, sai fito daga zuriyar Annabi Ismail. An haife shi a Makka, ya rayu a Makka, ya yi wayo a Makka, bai bar Makka ba sai yana da shekara nawa? Aiko shi an ba shi annabta yana da shekara nawa?
40.
40. Nawa ya yi a Makka kafin ya koma Madina?
10 ne ko? 10 ko 13 ne?
To don kar a manta, 13 ya yi a Makka. 13 ga 40 nawa? 53. Su ne lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira yana da 53.
Da ya je Madina shekara 10 yayi wafati, shine in ka hada zai baka nawa? 63. Ina fatan muna tafe. To su suna ta zaman jira tun. To mu gane ɗaya daga cikin abin da yake wahalar da mutum a duniya shine hassada. Allah ya faɗa mana, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Me ya hana su imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Allah ya ce hasada min indi anfusihim, zunzurutun hasada. Sun san annabin gaskiya ne, sun san Qur'anin gaskiya ne, sun san kiran da yake gaskiya ne, sun san tafarkinsa gaskiya ne, amma me yasa ba za a imani da shi ba? Saboda hasada. Tunda ba a namu ya fito ba, to ba za mu bi shi ba. Allah ka raba mu da hasada. Allah ka raba mu da hasada. To shine mala ya ce ya'rifuna kama ya'rifuna abna'ahum, su sun san shi. Wa abawul amala bima alim, sai suka ƙi aiki da abin da suka sani. Fastahaqqul ghadaba, sai suka cancanci fushi daga wurin Allah. Mu gane ya jama'a, duran da ka san gaskiya ka ƙi aiki da ita, to akwai yiwuwar ka samu fushi daga gun Ubangiji. Wan nasara alimu bi ghairi ilmi, amilu bi ghairi ilmi. Su nasara suna rayuwa ne, ana tafiyar da rayuwa ba a kayin ilimi ba. Waftada'u, sai suka riƙa kirkiran abubuwa a addini, fadallu, sai suka bata. Kaga dai su ma asalin addinin babu kiɗa a ciki, babu fiyano a ciki, babu ragargajewa a ciki. To wai in ba a yi haka ba tunaninsu ba za su riƙe matasa ba. Shi ne duk ƙauyen da aka je aka gina coci, babban guzurin da za a mar, yanzu da aka gina masallaci, a guzurin da aka yi masa, ai kun ga an cika durowoyinsa da me? Da ƙur'ani. To su idan can ne yanda aka gina wannan, aka sa lasifikan nan, to sai kuma a kawo manyan ganguna da fiyano sai a ajiye samari kawai yanzu nan sai a zo a kama kiɗa. Kaga ɗan duk wani ɗan casu zai fito, duk wata sabuwar marar kunya ita ma za ta fito. To wai da wannan za a raya addini. Kun ga addini ba haka yake ba. In banda aiki da jahilci, a ce ma limamin gun ibada ba zai yi aure ba, ko in ya aura matarsa ɗaya ko mata ɗayan, duk bala'in duniya in kullum za ta kashe shi ya rayo, to wai auren zobe ne babu rabuwa. Kun ga bai daidai da addini ba, bai daidai ba da hankali ba. Kun ga mu a namu sai Allah ya ce at-talaqu marratan, kafin sakin ma sai Allah ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa, sai aka baka dama. Amma su wai wannan damar babu ita, wai tsabar tsoron Allah ma akwai fastan da shi auren ma ba zai yi ba. Amma diren da aka turo masa mai shara da mai wanke-wanke da mai dafa abinci, zuwa wani lokaci zaka ji ta koma gida, zuwa wani lokaci zaka ji ta aihu. Sannan labaran sai ta yi tsami sai a ce ma ai a dai gidan fastan ne abin ya faru, ko ba kowa a gidan sai shi. Kaga wani abin kunyar me ya jawo? Aiki da jahilci. Da an yi aiki da ilimi fa, ai shi ma zai so ya a ce mar ga irinsa da ya haifa ko. Allahu musta'an. Malaka fastahaqqul ghadaba, amin, fadallu, sai suka bata. To wannan shine ƙarshen aya ta suratul Fatiha. In an je ƙarshen ta, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, in a sallah ne masallata za su ce me? Amin ko? To sai malai ce wa yuqalu huna, in an zo ƙarshen surar ana cewa amin, ana ambata wannan. Malai ce yusannu liqari'il qur'an an yaqula ba'da al-faraghi min al-fatihati ba'da saktatin ala nurin wala dhallin amin. Sunna ne ga.
Ga mai karatu Alƙur'ani, ba ma sai wanda yana cikin sallah ba, in ya gama karanta suratul Fatiha, to amma ana so za ka yi shiru ɗan kaɗan don a nuna akwai bambanci tsakanin ayar Ƙur'ani da kuma amin. Waladdallin, amin. Kun ga ai tsakanin nunun na dallin da amin akwai ɗan ƙaramin mai numfashi ko ƙaramin jira. Za ga wani yana gaggawa, ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin, sai wasali ko waladdallin amin. A bayan da ka ga dama ko yanda kake so za a yi ba, za ka yi ne yanda aka karanta. To shine malai ce ana samun sakta. Me yasa? Liyatamayyaza ma huwa qur'anun mimma laysa bil qur'an, saboda ana so a bambance tsakanin kalma wa aya ta qur'ani da kuma abin da ba alqur'ani ba. Ya zo cikin hadisi Abu Hurairah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza qala ahadukum amin, duk lokacin da aka zo kamar a sallah da liman ya ce wala dallin, da masallaci zai ɗauka amin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lokacin da kuka faɗi wannan amin, qalatil mala'ikatu fis sama, mala'iku da suke cikin sama za su ce amin. Kuna cewa amin, mala'iku ma suna cewa amin. Fawafaqat ihdahuma al-ukhra, idan ɗaya ta yi daidai da ɗaya, shi yasa ka daina wasa a sallah, a tafi da kai liman ya riƙe linzaminka. In faɗan shi ne za ku ji wata kalma da ake faɗa a gari, in kana addu'a sai a ce Allah ya sa a bakin mala'iku ne ko daidai da bakin mala'iku. To ga hadisin ya zo a in ka faɗi taka amin a lokacin su ma mala'iku suna cewa amin. To in faɗin ya yi daidai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gufira lahu ma taqaddama min dhanbi, duk wanda na sai daidai da na mala'iku, Allah zai gafarta masa zunubansa gaba ɗaya. Da haka kun ga jama'a, sai mu ƙoƙari mu kiyaye. A ruwayar Imam al-Bukhari a kayin wannan aya ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ya ce faqulu amin, ana kammala ku ce amin. Fa innahu man wafaqa qawluhu qawla al-mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, kamar da yadda hadisin baya kawo. Mala ya ce fa yustahabbu qawlu amin fi salat, ana son faɗin wannan kalmar a cikin sallah, liqaulihi alaihi salatu wassalam, saboda faɗi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin faqulu amin. Annabi ya mana umarnin faɗinta. Sai mala ya ce walaysa biwajibin, amma ba wajibi bace. Mu gane, ba wajibi bace. Idan ka faɗa yayi daidai amin ɗinka ta daidai da ta mala'iku, waye zai samu gafara? Waye? Kai mai faɗa. In ka ce ba wajibi ba ne, kai shiru da bakinka, waye rasa? Anan an faɗa ma asalin matsayi ne, amma me ya kamata kai? Kar ka yi wasa da ita. Shi ne ce dalilinsa a nan faɗi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce iqra bi fatihatil kitab, in ka zo sallah ka karanta Fatiha, wa ma tayassara ma'aka min alquran, da abin da ya sauƙaƙa a gare ka na alqur'ani. To kaga a nan ba a tilasta ma karan ambatan amin din ba. Me aka ce ka ambata? Lalle ta zama na dole Fatiha, kamar yadda ya ce la salata liman lam yaqra bi ummil qur'an ko. To wannan su ne dalilai akayin wa akayin ambatan amin a cikin sallah. Sai mala ya ce tatarattabu magfiratar dhunubi ala muqaddimatin jami'iha, ala muqaddimatin jama'aha hadisun nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan mala ya ce abin da samun gafara, samun gafarar Ubangiji yana tattaruwa a kayan wa'annan hadisan da aka tattara wanda muka ambata. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man wafaqa ta'min al mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kaga nan in an zo wurin yin amin, liman zai ce amin, shi ma ba hana shi ambata. Sannan mamu za su ce amin, sannan mala'iku za su ce amin. Amin nawa anan? Amin uku. Sannan muwafaqatat ta'amin, faɗin amin ɗin kuma idan aka dace to shikenan in Allah ya yarda kun zo sallar asuba a iya faɗin amin kowa an gafarta masa. Na fata muna tafe, azhar a ɓoye ne, la'asar a ɓoye ne, amma magariba a bayyane ne, nan ma an ce amin an gafarta maka. A isha an ce amin an gafarta maka. Kaga ashe sa ƙoƙarin sallar jam'i wani abu ne da karkai wasa da shi. Shi yasa zaka ga yanzu ba tarawih ake ban an gida da sallar isha, to sai ka ga wai mutum da sunan ya gaji, in an kama tarawih raka'ar farko sai ya zamansa har liman ya gama Fatiha, har ya gama sura, sai an zo za a yi ruku sai mutum ya miƙe da gaggawa sai ya zo ya jona, wai ya rage tafiya, ya rage wa kansa lada. Ina fata muna tafe. Jama'a, kowane abu hikima ake ana mar dabara. Wannan sallar da kuka gani, abin da yake hana mu yin ta tarawin nutsuwa a cikinta shine an gaji, an sha rana, in an zo shan ruwa ka samo tambulan kai ta danna zoɓo a cikinka mai sanyi, uwar hanji za ta ɗauka, jiki zai mutu, da ka zuwa ashiyan kuma ba za ka iya ba. Shi yasa in ka zo shan ruwa ka ɗan taɓa abu mara nauyi, ruwan ma kar ka yadda ka loda, sha sama-sama, sai ka same ka da nishaɗi. In an zo an yi sallar sai ka loda. In Allah ya kai mu lokacin tahajjud ma ka yi haƙuri, in ka loda bayan an yi ashiyan in kai lodi, to irin wannan lodin da ake na abinci wurin ƙarfe 12 ba ruwanka da shi. Kuma kana so ka samu sallar ka je ka kwanta da wuri a wurin da za a tashe ka, sai ka bar abincinka ana idar da tahajjud, in ka zo saurin nan kuma sai ka narka, kai ta kai nan kai tatil. Yawa an yi sallar asuba kaga sai ka zo ka miƙe ka kama mai shari. Allah ya sa da mu za a yi. To wannan insha Allah Tabaraka wa ta'ala a yau mun zo ƙarshen suratul Fatiha. To za mu shiga sabuwar sura, ita ne suratul Baqara. Saura minti na? Saura minti 3? To ka za mu dakatar, in Allah ya kai mu gobe sai mu tashi a farkon sabuwar sura, suratul Baqara. Abinda muka faɗa daidai Allah ya tara mu aladansa, ya ba mu ikon kiyaye shi, ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka kuskure ko muna roƙon Allah ya yafe mana a matsayinmu na 'yan adam, kuma ya hane mu ga sake komawa ga kuskure. Allah muna roƙonka ƙasarmu Najeriya, ƙasa mai tarin albarka, Allah ƙasar da ka zaɓa mana ita, Allah ka ƙara mata aminci. Allah ka ƙara Najeriya aminci. Allah ka ƙara Najeriya aminci. Allah ka ƙara wa Najeriya zaman lafiya. Allah ka ƙara wa Najeriya yalwatar arziki. Allah ka shiryar mana da shugabanninmu. Allah ka kama hannayensu zuwa hannun dama. Allah ka cusa musu jin tsoronka. Allah ka ba su ikon sauke nauyin da yake wuyansu. Allah ka ba su ikon yi wa talakan da ya zaɓe su adalci. Allah muna roƙonka ka ƙara albarka a rayuwarmu gabaki ɗaya. Allah muna roƙonka ka sanya albarka a zuriyoyinmu gaba ɗaya da dukiyoyinmu da ilimin da ka bamu. Allah ka sanya abin da muka sani ya zama sanadiyar tsira a gare mu. Allah kar ka sa ya zama sanadiyar halaka a gare mu. Allah muna roƙonka masu lafiya daga cikinmu Allah ka ba su lafiya. Allah masu lafiya daga cikinmu Allah ka ƙara musu lafiya. Allah wanda ba su da lafiya Allah muna roƙonka ka ba su lafiya. Allah ka warkar da su. Allah ka ƙara musu ƙwari.
Allah ka sa jinyar ta zama kafara a gare su. Allah, yanayi da ake ciki na matsatsin rayuwa, Allah yadda ka ba mu haƙuri muka yi haƙuri a kai, Allah ka yalwata mana, Allah ka yalwata mana. Allah, yanda jiya da yau ba a yi mummunan zafin rana ba ka sauƙaƙa, Allah zafin aljihu ma Allah ka kawo sauƙinsa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imaman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Mu 47 da 8 ne da je mu.